الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك غاملا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها. وتركنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو فتحت به علينا كل ما شئنا وأردنا وتركنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره مقدار العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المادري والتأتي في بنظرة تأتينا بالزبر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi a cikin Suratu Gafirin aya ta 36 a cikin Suratu Gafirin, cikin bayanin kissa Annabi Musa da Haruna da Fir'auna, inda Fir'auna ka cewa, inda Allah ya ce wa qala fir'aunu ya Hamanu ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati wa attali'u ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu kadhiba. Wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amali wa sadda 'an as-sabil wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Wato Fir'aunu da ya yi ta dage-dage, ya yi ta buge-buge ko ina dai ya bi da Annabi Musa, yana ganin mutane ne na son gane shi, suna son gane cewa lallai ko da ya ce musu shi Allah, Ubangiji Allah na ba Allah na ba, komi aka yi na jarabawa ya faɗi. To sai ya fito wata hanya ya ce ma ainihin ɗaya daga cikin waziransa shine Hamanu, ya ce Annabi Musa yana damun mu, Musa yana damun mu, wanga da muka rena yana ce muna wai shi Allah ya aiko shi, Allah ya aiko shi, za mu gane in Ubangiji za mu gane yanzu. Don haka ka je ka shirya ka gina mini gini mai tsawo wanda ba irinsa, domin in taka sama in je in ga Ubangijin Musa in kashe shi, in faɗa da shi in kashe shi, in yaƙe shi.
Koko a'a, ka gina min ainihin soro mai tsawo, gini mai tsawo wanda zan taka in dubi ainihin hanyoyi na tauraru, in gane shi Musa abubuwan da suka faɗi gaskiya ne ko ƙarya ne. To duk kowane malamai sun ɗauka. Saboda haka shi ko sai Hamanu, wato babban waziri, sai ya tara jama'a, sai da ya tara wajen mutum 50,000 daga masu ainihin bulo, irin bulo ɗin nan da aka yi wanda aka ƙonawa, da masu ainihin wato buga bulon, da masu samun itace waɗanda aka dafa bulon shi ƙarfi. Haka dai na wajen kusan mutum 50,000 aka tara. Aka yi ta tarawa, aka ta tarawa, aka yi ta mai gina, aka yi ta mai gina. Tsawon gina sama wato mil 3, sama mil 3, sai da aka yi ta yi tsawo. Saboda haka da aka yi ta yi tsawo, sai aka zo aka ce mai an gama. Sai ya zo ya taka, ya hau, ya hau, ya hau, ya hau, ya ce can ya gani ba wata gina a cikin wannan lokacin wata kai tsawon wannan ginin da aka yi mishi. Da sai ya sa mahalba ne ya ce su taka su yi ta halbi sama. Suka yi ta halbi sama da kibiyoyi, sai wata kibiya in ta dawo sai ta haɗo ta taho da jini gare ta. Wata ta taho da jini, sai ce kun gani, Ubangijin Musa na ni kashe. Haka dai ta shirme ne. Allah ya ƙyale shi. Ran da aka ga dama ran nan sai Allah ya turo Jibrilu, ya ce wa Jibrilu shi wace ginan nan. Shi ne Jibrilu ya mata guntu uku. Guntu guda aka jefa shi bisa ga wato sojojin Fir'auna, wajen soja miliyan 1 duk ta kashe su. Guntu guda aka jefa shi ga tafki, ga ruwa. Guntu guda aka watsa shi bangon yamma. Duk wanda ya sa hannu cikin ginin nan sai da wani abu ya samu cikin dutsen nan ya kashe. Shikenan ginin ya wace. To shi ya ce wa qala Fir'aunu ya Hamanu, ya kai Hamanu, ibni li Sarhan, ka je ka gina mini wato gini, Sarhan wato bene, bina'an wato gini, aliyan maɗaukaki, la'alli ablugul asbaba, domin ni in isa ga hanyoyin saduwa da sama. Asbabas samawati shine hanyoyin sama, durquha hanyoyinta, almuwassalati ilaiha mai saduwa zuwa ga sammai, hanyoyin saduwa zuwa ga sama. To nan maganar da aka yi nan shi yasa wasu malamai suka ce to ba abin da yasa ya haka dama shi wato shi na cikin masu dibin tauraro. Idan wato madibin tauraro shi na dibin tauraro, idan ya hau dutse wani abu mai tsawo ya fi ganin hanyoyinsu, ya fi gane hanyoyin da yake so ya gane. To shi ne yasa aka yi mai gina wane ne dutse, ya hau can don yi bincike ya gane shi maganar ga ta Musa aikin hankali na ko aikin hauka, cewa shi na da wani Ubangiji a ba shi ba. To shi na yi wannan faɗalewa ya ce faɗalewa faɗalewa wato in sadu bin rafi faɗalewa a ɗawa zan adafi ala ablugu ɗin can wabin nazbi da nazba ko to shi zan jawaban jawabi wato limni ga imni lisar hannun nan, wato zan jawabi ga amri, wato zan jawabul amri kenan. Wa daliya ila ilahi Musa, sai in sadu zuwa ga ubangijin Musa. Wa inni haqiqani la azunnuhu, wato ina zaton Musa, Musa ai Musa ina zaton sa kaziban makaryaci ne, fi anna lahu ilahan gairi, shi cikin cewa wai shi na da wani Ubangiji ba ni ba, ni na san bai da wani Ubangiji in ban da ni. Wato shi Fir'aunu ya ɗauki kai ne Ubangiji. Lallai Fir'aunu ya yi kowa wata. Qala Fir'aunu, kuma wai wani abin da ya ce musu, sai ya ce musu wato qala Fir'aunu zalika, Fir'aunu ya faɗi wannan magana ba don komai ba, ya yi shi na tamwihan don rikitarsuwa, wato da ɗauke hankali ga jama'a ce, don dai kasu ɗan ƙara gano shi. Shi na yi wannan magana, amma ya san Musa na da Ubangiji. Wa kadhalika, haka nan zuyina li Fir'auna, Aka kawace mai Fir'aunu su amalihi, mummuna aikinsa. Wa sadda an sabil, Fir'aunu ya tare mutane wato an sabili, daga tafarkin shari'a, wato dariqil huda, hanyar shari'a, bi fatahi swadi, wato da fata nan ta swadi. Wa sadda ya an ɗauki mauni lil maf'uli lil fa'il kai, wa dammiha mauni lil maf'uli kenan. Wa sudda, wato an tare Fir'auna kenan, an sabili, daga hanyar shari'a, dan an ɗauki haka. Wa ma kai da Fir'auna, wato maki da Fir'auna, mugunyar dabarar Fir'auna bata zamo ba illa fi tababin, sai cikin tabewa, sai cikin hasara da rukushi, hasarin sai cikin wato rukushi. Allah shi kiyaye mu. Fir'aunu wato duk abubuwan ga da ya kai har haka ya sa akwai Allah. Domin wata rana shedan la'anatullahi alaihi ya taho ya ziyarce shi, ya ce to bari dai shi ta shiga lalataccen can. Shine ya zo ya taho bakin ƙofar Fir'aunu, benensa inda yake, ya shiga ce da ta bakin ƙofa ta shiga cikin ɗakin inda yake na wurin, sai ya tsaye, sai ya ƙwanƙwaci ƙofar ɗakin nan gam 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 gam, abin da Fir'aunu bai zato. Sai Fir'aunu yana mamaki, sai ya yi tsawa ce wane ne? Sai ya ƙyale shi. Shuru can, sai sake koma buga gam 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 gam, sai ya ashar ya zaburo ce shi wai wane ne? Sai ya ƙyale shi. Ya sake na uku kuma ya buga, ya gwam gwam gwam, sai ya zaburo da ɓace ɓace har ya buɗe ƙofa. Shi na buɗe ƙofa ya ce wai wane na? Sai ya ce mai Fir'aunu, ashe ba Allah kake ba. Ya ce ashe ba Allah kake ba. Yanzu kai wanda ya ce Allah na shi ka tambaye ko wanda za ka bugu kowa dai. Eh, kana ƙarya, haba Fir'aunu, ka ce Allah kake, ka ko san ba Allah kake ba. Yadda ya tai mai abin nan jajji, sai ya ce mai wai yanzu kai shi Fir'auna, da ni da kai, wai duniya, wai da ni da kai wane na cikin mu ya yi sabon Allah? Ya ce kai kai ni sabon Allah. Ya ce a kai dai kai ni. Ya ce to ni huɗu abin da kai na sa akwai Allah, kuma ni ban ce Allah nake ba, amma kai ce kai Allah kake. Fir'aunu sai ya ce mashi to ko in walwale? Ya ce a ina, in ka walwale ku mutane suna gano ka, za su waƙe maka, amma dai ka san ni ka hini sabon Allah. Ya ce amma ina so in gaya maka, da ni da kai duniya babu waɗanda an cikin hushin Allah da sabon Allah irin mu. Na uku ɗinmu shine annamimi. Da ni da kai da annamimi mai annamimanci, duniya sabon Allah babu kamar mu, babu waɗanda Allah ka nuna azaba da su irin mu. Allah shi kiyaye mu. Annamimi shine mai ɗaukar magana waɗanga shi kai ma waɗanga don shi bata su. Allah shi kiyaye mu. Saboda haka irin waɗannan abubuwa su yi ta gudana ga Fir'aunu. To duk dai yana jin kunya. Akwai ma sanda Fir'aunu ya ce zai musu ruwa, zai ruwa, ya sa lokaci, lokaci ya yi har ya ƙure ba a ga ruwa ba. Ya ce to yau kan ƙarya ta ƙare, a gane cewa lalle lalle ya sa akwai Allah. Sai ɗaya shina da wani wuri inda shi ka keɓantawa bayan gida ne, sai ya keɓanta wannan wurin, wani rami da sai gangara na ya ɗibi buhun haɓi ya koma can ya zanna dir, sai duk ya zuba maka ne haɓi ko ya kutu kutu, ya ce Allah na san akwai ka, kuma kai ka san duk abin da na faɗi ƙarya ne kai. Allah ina roƙon kai ruwa kada in ji kunya, in ni ta lahira duk abin da za ka yi kai min. Saboda haka sai Allah ko aka yi mai istidraji kuma aka yi ruwa. Sai aka nan da nan ko yana yayi ta rubuta, ashe akwai wanda ya gane, akwai wani wanda ya gane kuma yana ji ne. Sai ya hito, bayan ya ƙare ya hito, ya zo ya yi wanka, ya sa tuwahi ne, ya fito ya ce ma jama'a Kowa shi ƙoƙari shi kama kaya ne, nan zuwa gobe zai yi ruwa. Wani daga cikin waɗanda ya je ya ce mutane, ai kun ji kun ji, sun ka ce wallahi ka mutu, kama kanka, in ka bari ya je ana ka kai ka halaka. Saboda haka duk abin da kake ya san ba Allah na ba. Allah shi kiyaye mu. Wa qala alladhi amana.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Har yau dai mumin Ali Musa ɗin nan, Ali Musa ɗin nan, wani kauli kuma an ce magana annabi Musa ce, wani kauli an ce a'a, maganan nan ta mumin Ali Musa, wannan da ka gaya mai Fir'aunu magana, shi ɗaya na ka samu shi wani abin da ya kaso na gaskiya wurin Fir'aunu. Wa qala lazi amana, wannan da ya ba da gaskiya da annabi Musa, wa qala, sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane, ittabi'uni fa, wato ku biyo ni, ku saurare ni, wato bi isbatil wato ya'i wa hadfiha, ko a tabbatar da ya'in nan ko a shahe ta. Ittabi'uni, wato ku biyo ni, ku saurare ni, ahdikum, wato in shiryar da ku sabilar rashadi, wato tafarkin shirya. Wannan magana wato takaddama ya gabata. Ya qaumi, ya ku mutane, innama hadhihi hayatud dunya, ku sani fa ita wannan rayuwar duniya ce, mata'un, dan jin daɗi na kaɗan na, tamattu'un, dan jin daɗi na kaɗan na, ya zura gushewa. In dai duniya ce, wani ɗan wuri na na jin daɗi kaɗan na, duwar ka ji daɗin duniya, komi daɗewa ce mai ƙarewa ne. Amma ita lahira ita ce gida, wato babban gida wanda bai da ƙarshe. Duk daɗi wanda yake yana da ƙarshe, komi daɗi ba daɗi ba ne. Duk abin da yake yana da ƙarshe, to saurari ƙarshe ne kamar ya zo. Saboda haka ina kiran ku, ku sani, wa innal lahirata, haƙiƙa lahira, hiya darul qarar, ita ce gida na tabbata, kowa ƙarshe ne can. Wanda ya ce can da kyau shi ji daɗi, wanda ya ce babu kyau shi sha wuya. Saboda haka ku saurari magana ta. Man amila salihan.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Ya ce musu ku sani, man amila sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummunan aiki, fala yujza illa mithla, ba za a saka mai da komai ba illa mithla, sai kwatankacin gwargwadon abin da ya yi. Wa man amila salihan, wanda ya aikata aiki mai kyau ko min zakarin, namiji ne, aw unsa, ko mace ne, wa mu'minun, alhalin kuma yana mumini, to fa ulaika, waɗancan nan ka mai wannan sifar, yadkhuluna aljannata, su kan suna shiga wato aljanna. Allah ka sa mu ciki.
Amin.
Bilan milya'i yudkhaluna kenan, yudkhaluna aljannata, ana shigar da su aljanna. Wa fatahil kha'i, wato da fata nan ta ka'i, yudkhaluna kenan. Wa bil akasi, ko yadkhuluna, yurzaquna ani, wato suna shiga aljanna, sannan a cikin aljannan kuma yurzaquna fiha, ana azurta su a cikin aljannan nan arziki bi ghairi hisab, ba lisahi kuma ba yankewa. Rizqan, arziki wasi'an, mai yalwa, bila tabi'atin, babu bi ba, babu ba an baka sa a biyo ka da kura. A'a, duk abin da an baka an baka, kuma wanda za a baka gobe ya hi na yau, wanda za a baka jibi ya hi na gobe.
Haka na aljanna har abada. Allah ka sa mu cikin ta. Wa ya qaumi.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Ya ce ɗan annabi Musa ne ko kuma shi mumin ali Fir'auna ne. Ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane, mamaki, kullun a da uku ina kiran ku ila najati zuwa ga tsira, amma wata da una ni ku kuna kira na ila nari zuwa ga wuta. Ta da una ni kuna kira na li aka fura don in butulce in kahirce billahi da Allah, ko shirka bihi in tariyantarsuwa da Allah, in tariyantar da ma laysa li bihi ilmun, abin da bani da sani wato gare shi. Wa ana alhalin ni ko a da uku ina kiran ku ilal azizi zuwa ku zo ku bauta ma mabuwayi algalib marin jayi ala amrihi ga al'amarinsa algafari mai yawan gafara liman taba ga wanda ya tuba. Me yasa haka? Wai shi na faɗin haka kai, sai Fir'auna ya ce kai a tara mai kashe shi. Sai tashi sai ya gudu ya koma can ya haihuwar tsoron ruwan dutse ya shige wani kogo. Mutane sun ka bi shi sun ka tai can, duk wanda ya tai jama'a da suka bi su sai Allah ya gitta zaki, sai zaki ya koro su. Duk wanda ya tasa mace sai shiga zaki ya dawo, duk wanda ya tasa mace sai ga zaki ya dawo. Allah ya sa mu dace. La jarama, da ba haka ba ni ya sai kashe shi ya dai huta. Sai me?
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا، ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
Ya ce la jarama, haƙiƙa haƙan haƙiƙa innama ta da unani ilaihi, kawai dai shi abin nan da kuka kira na wato ilaihi zuwa gare shi, la buru don bauta mai, ku sani laysa lahu da'watu, karɓa addu'a bai zamo gare shi ba, istijabatu da'watin, karɓa addu'a wato ba zamo gare shi ba fi duniya nan duniya, balle in roƙe shi min bai isa ba, wala fil akhirati balle lahira. Da ni da shi da ku duka, wa anna maradana marji'ana, haqiqa makomanmu ila Allah zuwa ga Allah take. Sannan wa annal muslimina, haqiqa kafirai, alkafirina kafirai, hum ashabun nari, su ne yan wuta. Allah shi kiyaye mu. Fasaskuruna, ya ce da sannu kuna ambata kuna tuna idza ayantumul azaba, sanda kuka ga azaba ta zo muku kuru-kuru ranar alkiyama, ran da ba ku da madogara, da sannu za ku tuna ma aqulu lakum, abin nan da nake gaya muku nan, wa uhu ila amri ila Allah, ni kuma wato na maida al'amari na duka, wato ina maida al'amari gaba ɗaya ila Allah zuwa ga Allah. Inna Allah haqiqa Allah basirun mai gani na bil ibadi ga bayi. Qala zalika, ya faɗi wannan magana lamma tawa'aduhu, sanda suka kice shi, ma'ana sanda suka shirin kashe, ya ce ku kashe shi, aka bi shi da itace da mi wai don a kashe shi, sai ya taka dutse, ya taka dutse, ya ce musu oyi la aure ila Allah inna Allah basirun bil ibadi, sai ya gudu ya taka dutse.
Wato ya ta can sai ya shige wani kogo, shi na shiga sai zaki ya fito, sai buɗe baki ya taso musu, kai suka kashe kansu da kansu zuwa kasa masa bin mukhalafati da saba masa ga dinin addinin su. Wa waqahu Allah, sai Allah ya kiyaye shi.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Inna lillahi wa inna. Fawqahu Allah, sai Allah ya tsare shi sayyi'ati mummunan ma makaru abin da suka shirya bihi da shi na makirci min alqatar kashi. Wa haqa nazala bi ali fir'auna su'ul azabi, mummunan azaban nan. Wa haqa ya sauka, nazala ya sauka bi ali fir'auna ga mutanen fir'auna, ani qaumi mutanen fir'auna, ma mutanen fir'auna. Allah ya kiyaye mu. Shine minana algarqu suna cikin waɗannan abubuwa, yau shi to da wagga, gobe shi to da wagga, jibi shi to da wagga. Ƙarshe dai yadda kai ƙarshe ya fita da shi da jama'arsa suka bi Annabi Musa. Annabi Musa ya shiga kogi da jama'arsa suka ƙetare, su ko suka shigo aka nutse su. Shikenan sai aka noce su. Kaga ƙarya ta ƙare. Sun mannaru. Sannan bayan ya mutu nan ya tafi na gani ya tayi. To sun mannaru yura nuna alaiha. Sannan ita ko wuta wato yura nuna ana gitta kafirai alaiha gare ta, ma'ana yuhura kuna ana kona su biha da wutan nan guduwan sahe wa shiyan da malace sabahan masa'an. Wannan ana nuhin yanzu duk wani kafiri wanda ya mutu yanzu nan, kowane kafiri wanda ya mutu, ko da ko ana ganin sifar jiki ne tana na aje, a'a, ai ruhi ne yana can yana shan wahala. Kowane kafiri da kowane mumini, duk wanda ya mutu yana mumini, kullum sahe da malace yana samun ni'imar aljanna. Kafiri kowace safiya ana ɗaukar ruhinsa a kai shi a ƙona shi da wuta a mai azaba da sahe, a koma a kai shi a mai azaba da barci. Kowane mumini shi ko da sahe rayuwa ta ana ɗaukarsa a cikin tsuntsaye, wasu tsuntsaye na aljanna, su ko su ɗauki ruhinsa a tahi da shi can ya ni'imta ni'imar aljanna sahe da barci, ya ni'imta ni'imar a dawo, kuma kullum safiya har ranar tashin alƙiyama. Ranar tashin alƙiyama kowane su shi gida nai, shi wancan da aka wa azaba sai da barace ya kaɗana ta shi shiga cikin ta har abada, wanda in an ka kama an kama. Allah shi kiyaye mu. Allah ya sa mu dace. Jami.
ويوم تقوم الساعة.
Wa yau ka ja shi.
نعم.
Wa yawma taqumu sa'atu, to ranar da alkiyama ita ko za ta tsayu, yuqalu za a ce ga kahirran nan, wato za a ce udkhulu ya ala fir'aun, ya ku mutanen fir'auna da fir'auna, ana nufin nan fir'auna, ku shiga. Wa fi qira'atin bi wata hamzati, wato da fata hamza, wa kasriha koko da kasararsa, wato amrun horo ne lil mala'ikati ga mala'iku, ana ce musu ku shiga ashaddal azabi, mai tsananin azaba, shine azaba jahannama, wato azaba wutar jahannama, Allah ya kiyaye mu. Za a ce musu ku shiga. To nan in an shiga ba azaba sahir barce ta ba, wannan azaba ce ta har abada. Allah shi kiyaye mu. Wa idh
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا، فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل
Sarki ya ce, iz yatahajjuna wa iz yatahajjuna, ka ambata wato iz yatahajjuna, sanda suka hujjejeniya, ma'ana sanda suke jayayya, ya takasamul kufaru, kafirai ke jayayya, finnar, a cikin wuta. Bayan an shiga wuta, an ga abin nan da annabinsu ya faɗa musu, gashi nan ya bayyana gare su bayyane. Duk abin da ya faɗa musu zai auku, gashi ya auku. Duk abin da ya faɗa musu ga mu'minai zai auku, sun ga gashi ya auku. Don wannan lokaci akwai magana, akwai dama, yan aljanna suna magana da yan wuta, yan wuta suna magana da yan aljanna. Sannan ko waɗanne kuma suna magana da junansu. Yan aljanna suka dinga tambaya jama'a, shi ina wane? Wane mun san shi kullum tare muka sallah da shi, tare muka azumi da shi, tare muka kaza da shi, amma ba mu gan shi ba. Sai ce na faɗa ko ya canza, ya yi kaza. Su ma yan wutar haka suka yi tsakaninsu, suna ta tambaya. To nan su magana tambaya ta ƙare, jayayya suka yi, don an riga an shiga azaba. Wanda a cikin ni'ima wato shi ka ainihin tambaya tsakani ne da wani, domin daɗin da ya jiya shi na son ɗan uwa ne ya samu. Amma su waɗanga jaye suka ta zargin juna, yanzu kowa zai ga laifin wani. Shi na Allah ya ce sanda suka yi, ka ambata ya Muhammadu, sanda suke jayayya finnar, a cikin wuta, fa yaqulu lu'afa'u, wato maraunana, wato mabiya kenan, suna cewa lillazina sakabaru, ga waɗanda suka ɗaga karan hanci ga shugabannin nasu masu girman kai, waɗanda suka hana su imani da manzanninsu, suka ce musu inna kunna lakum taba'an, kai, hakika kunna mun zamo taba'an lakum, mu mabiyan ku can duniya, jan mu tabi'in taron tabi'una can dori, duk abin da muke cikin ga ku asanadi, ku kun kai muna dalili ne, don ku kun ka ja mu muka bi ku. Don haka yanzu wa hal antum mughnuna anna, ko yanzu kuna da wata hanya, wato antum ku kuna da wata hanya, wato mughnuna, wato kuna da wata hanya wadda za ku tunkuɗewa, wato dafi'una, kuna masu tunkuɗewa anna gare mu nasiban, yanki, juz'an, yanki min nar wuta, ko kuna da wata hanya wadda za ku ɗan tunkuɗe mu na wannan azabar da muke ciki? Ka ji abin da mabiya za su cewa. Qala allazina istakbaru.
قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Qala allazina istakbaru, su ko waɗannan manyan, waɗannan a jagorori, su ko su ce musu, ku sani inna haƙiƙa mu da ku kullum fiha, kowane mu da ku ga munan cikinta, muna nan cikin azaban nan. Inna Allah, haƙiƙa Allah, qad hakama bainal ibadi, wato ya riga ya ƙare hukunci. Hakama, an gane, ya riga ya ƙare hukunci, ya riga ya yi hukunci, ya ƙare aiki ne. Dama ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ya ƙare wannan aiki. Ku bar mu da surutu, don ga surutun maza da kuke yi. Allah ya riga ya hukunci tsakanin bayinsa. Wa adkhala al mu'minina al jannata, ya riga ya shigar da mu'minai aljanna, wal kafirina nara, ya shigar da kafirai wuta. Don haka ku kafirai ne, da ku da ku da su da ku su duk kafirai ne. Saboda haka ku bar su, bar su da surutun banza. Wa qala allazina
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Da yanzu kan yau babu, wato mabiya ba su iyawa, waɗanda aka bi ba su iyawa, sai a koma ga waɗanda aka ɗan tsammani, a koma ga wakilan Allah. Su ne daɗa sun kasa, waɗancan sun kasa, waɗanda sun kasa. Kaka suka ce to bari mu koma ga waɗanda da muka ga an kasa kula da mu. Sai su wa qala allazina fin nari, waɗannan da a cikin wuta, waɗannan kafiran da mabiyan da waɗanda aka bi gaba ɗaya, sai sun ka ce, sai su ce likazanati jahannama, ga masu tsaron wutar jahannama, su ce musu ud'u rabbakum, kai ku roƙa mana ubangijinku, yukhaffifu anna, Shi sauƙaƙa muna yawman, koda dai gwargwadon yini guda, ai kadara yawmin, koda gwargwadon yini, min azabi, na azaba, azaban ka tayi muna yawa, ku roƙa muna Ubangiji shi sauƙaƙa muna koda gwargwadon yini na azaba. Qalu.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Qalu, sai su waɗannan wato masu kula da su, jagororin gada aka sa masu kula da su a gidan wuta, waɗanda a tsare da su, waɗanda suka roƙa, sai ce musu mala'iku ne, sai ce musu ƙalu, sai ce ai kazanatu, waɗannan matsara, sai ce ta hukuman suna yi ne fa don janci, su ce musu alam taku tatikum rusulukum bil bayyinati, ashe ba ku kasance rusulkum manzannin ku tatikum suna zo muku bil bayyinati da mu'jizoji ba, bil mu'jizati zahirati da mu'jizoji bayyanannu ba? Alu ce bala, gaskiya ne, lalle sun zo muna da ainihin mu'jizoji bayyananni. Fa kafaru bihim, sai suka kafirce bihin da su. Alu suka ce to yanzu mu ba aikin muna ba, ku roƙa muku Allah, ku dai da adda buƙata fada'u, ku roƙi Allah, an dunku ku roƙi Allah, wa inna la nashfa'u lil kafirin, mu ba za mu roƙi, ba za mu neman makafiri ceto ba. Qala ta'ala, sai Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirin illa fi lalalin, du'a'ul kafirin, kiran kafirai ma bai zamo ba illa fi lalalin, wato sai a cikin bata, a cikin rashi. Allah ya kiyaye mu, in ila mai rashi, Allah ya kiyaye mu. Wato sai kiran su shine bai kasance ba kasancewa cikin tabewa, an tabar da su. Inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Mutane su bar ganin cewa wato su annabawa, manzanni kenan, da ainihin magadansu, wato su bar ganin cewa wai ana ta katakka da su, su faɗi a ƙiya, a yi nan da su, a yi nan, to ba a yi musu, ba a yi musu don asali, don Allah ya ce inna lanansur rusulana, hakika mu Allah ya ce, kun gani, inna aka sa takidi, sannan kuma aka zo aka sa lami na ƙarfafa, inna hakika mu lanansuru, lalle hakika muna taimakon rusuluna, manzanninmu, ba manzanninmu ɗaya ba, duk wanda ya bi a sawunsu, walladina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani, fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya. Waɗannan mutane za mu taimake su nan duniya, ba a yi musu, to bale lahira. Saboda haka kowa shi riƙe sawun manzanni, kowa shi gyara da Allah, kada shi tsoron kowa. Imtihani ana jaraba kowa, kamar yadda kaga ana gwargwadon matsayinka wurin Allah, gwargwadon jarabarka, gwargwadon girmanka wurin Allah, gwargwadon jarabarka. Saboda haka irin jarabar da aka wa annabawa daban, irin wadda aka wa muminai daban, kowane gwargwadon abin da suka yi ma, amma ha gwargwadon imani ne. Wa yawmal yaqumul ashhad, da kuma ranar da al ashhadu shaidu yaqumu ka tsayuwa, jam'u shahidin, taron shahiduna, wa humul malaikatu, sune mala'iku. Rannan mala'iku suna tsayawa su ba da shaida ga manzanni cewa lalle manzanni su isar da manzanci, lalle manzanni su isar. Yashhaduna, suna shaida, lirrusul, ga manzanni, bil balagi, da isar da manzanci. Warar kufari, kuma suna tsaya su ba da shaida ga kafirai, bit takdibin, karyatawa. Rannan kurkan kusu, ran da aka babbar shaida, mala'ikun Allah ba su Allah ka sa su wake ko ba, kowane mutum shina da mala'ikun da aka kula da shi. To wannan mala'iku da ka sani wakilanka ne, aikin da kai mai kyau su rubuta, Mummuna su rubuta, mai kyau su rubuta, mummuna su rubuta. Wannan littafin za su kai shi, in ka mutu su rataya ma littafin ka ga wuyanka. Ranar alkiyama a tada kai a ce maka ikira kitabaka, karanta littafin ka gashi nan, buɗe ka karanta. Sai kai ta karantawa, kai ta karantawa, kai ta, bayan ka kare sai ka kareta. Sai Allah ce ina mala'iku, ina manzanni? Ga manzanni sun isar. Mala'iku su ba da shaida, su a shaida manzanni sun isar da wannan aika zuwa gare shi, kuma su a shaida shi ko ya kareta. Sai a ce to kajiya, kana da wata kariya? Babu. Sai a ce to ai wuta da shi. Allah shi kiyaye mu. Sai a ce ai wuta da shi. Yauma, ranar da suke.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah madauki zai ce wato yauma la yanfa'u zalimina ma'zaratuhum, wato wannan yinin, yinin alkiyama, ranar da take la yanfa'u, wato bil ya'i wa ta'i koko la tanfa'u, la yanfa'u zalimina ma'zaratuhum, kawo hanzarin su, la yanfa'u, bai amfanin zalimina azalumai, udruhum, wato kawo uzurin su, wala wata duru ko da a kaddarta sun kawo hanzarin, to Allah ya ce wannan bai amfanin su. Walahum la'anatu, nisanta ga rahama Allah ya tabbatar musu, ayil bu'd, nisanta min rahmata ga rahama, walahum su'ud dari, sannan mummunan gida ya tabbatar musu, wato na lakira, ai shiddatu azabiha, tsananin azabar mummunan gida ya tabbatar musu, shine wuta. Allah ya kiyaye mu. Rannan za su sha mamaki, mala'iku masu girma rannan za su shaida, su kai takardu na kowa, baka da halin ka ce ƙarya na, don su akula da kai. Ko ka so ka mai da laifi ga manzanni ba yiwuwa, don mala'iku za su kare su da al'ummominsu, ko da al'umma annabi Muhammadu. Shi ko annabi Muhammadu bayan al'umma ta sun kare manzanni, shi ko shi taskiya ga al'umma ta. Magana ta kare gaban Allah. Allah ya sa mu dace. Wala qad atayna Musa.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى، وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
Har yau dai duka dai lallashin annabi na Allah kai, wato hankurtarsuwa na aka wa annabi, kai haƙuri ya Muhammadu, kai haƙuri ya Muhammadu. Wala qad atayna Musa al-huda, ka sani haƙiƙa na ba annabi Musa alhuda, shiriya babba ita ce annabta, wal mu'jizat, mu'jizoji, wa awrasna bani Isra'ila alkitaba, sannan mun gadar da ƴaƴan Yaqub, suna bani Isra'ila, Yahudawa da Nasara, min ba'di Musa, bayan Musa, mun gadar da su alkitaba, wato at-taura, at-taura ta at-taura, hudan, alhalin shiriya, hadiyan, mai shiryarsuwa, wa zikira, da kuma wa'azi, li ulil albabi, wato ga mabuta hankula, tazkiratan, wato wa'azi, li ashabil uqul, ga mabuta hankula. Mun yi musu wannan, saboda haka kai ma kai haƙuri ga abubuwan da haka gani ga mabiyanka, kai ma za mu taimake ka. Wasbir.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Allah madaukakin sarki ya ce amma annabi, wasbir ya Muhammad, kai haƙuri, inna wa'adallahi haqqun, haƙiƙa alƙawalin Allah, wato bi nasri awliyaihi, da taimakon masoyansa, haqqun, gaskiya na. Wa anta, kai, wa man ittaba'aka, duk wanda ya bi ka, Minhum suna cikin auliya'ullahi. Dama mutane kashi biyu na, daga auliya'ullahi sai ada'ullahi. To shugaban auliya'ullahi shine Annabi Muhammadu. Saboda haka Allah yana cikin taimakon, zai taimaki wato dukkan masoyansa. Don haka Annabi, kai haƙuri, za mu taimake ka, za mu baka nasara, wato za mu maida wato Makka da Madina wato babu kafiri ko ɗaya. Kuma Allah ya tabbatar da haka, ya tabbata. Ba magana kahiri, bayan babu kafiri ko kahiri har yanzu ba a yarda shiga Makka ko Madina ba, saboda girman manzon Allah. Wastaghfir li zambika, kai dai ka ci gaba da neman gafara, li zambika, ga kilahul aulaka, don manzon Allah bai da zunubi, bai da zunubi ko dan tsino bai yi ba, bai taba yi ba, bai da shi. Amma wannan istighfari domin a nuna ma al'umma ta yana waɗanda adda laihi su nemi gafara, waɗanda suka ganin ba su laifi na zahiri su nemi gafara, su koyi da manzon Allah. Don shi istighfari wani abu na wanda ka ƙara ɗaukaka darajar ba wurin Allah. Saboda haka inda ba don haka ba da Annabi ba ce shi istighfari ba, don bai da laifi. Wastaghfir li zambika a anil kilafi aulaka, wato don mi? Don bai da laifi. Manzon Allah bai da laifi. Wato ba don komai ba, li yustanna bika, domin ai koyi da kai, masu laifi su koyi da kai, amma kai baka da laifi. Wasabbih, sannan kai sallah, salli, kai sallah, wato mutalabbisan bihamdi rabbika, kana mai garwayawa da gode ma Ubangijinka, kai sallah bil ashi, wato a cikin yininka, wa min ba'da zawali, wato bayan zawali, wal ibkari, da kuma saye, shine sallar subahin. Wato kai ta sallah, sallar ashi, sallar azhar, ba bayan zawali na ba, da duk rana ta karkata tsakiyar sama, marce ta kama, kai sallar azhar, kai sallar la'asar, kai sallar magariba, kai sallar isha'i, wal ibkari, kai sallar subahi. Kaga su ne sallolin biyar sun fita. Wal ibkari da kuma saye a salawatul khams, ana nuhin dai wato shine salloli guda biyar.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Nan an ce wastaghfir li zambika don a san cewa kada ɗauki Annabi na da laihi, Annabi laihi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsakani ne da Allah babu laihi. Amma wannan min babi hasanatul abrarina sayyi'atul muqarrabina. Wannan cewa wato a istighfari wai ana so a ƙara ɗaukaka darajarsa, ana so a ƙara ɗaukaka darajarsa, ana so a ƙara ɗaukaka darajarsa. Saboda haka duk wanda ka bi neman daraja wurin Allah, to shi wata istighfari, shi wata sallah. Waɗannan guda biyu duk wanda lizince su, to kowa bai fi ne matsayi wurin Allah. Saboda haka ai koyi da Annabi, duk da Annabi bai da laihi, Allah ya ce mai shi istighfari. Annabi wato kullun sahiya bai da aiki banda sallah, Allah ya ce mai shi ta sallah. Akwai wani abu ciki. Saboda haka akwai alhairi mai yawa cikin kula da istighfari da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da laihi ko dan guntu, amma ya ce a cikin yini kullum akalla shi na yin istighfari 70 zuwa 100, kuma bai da laifi, 70 zuwa 100. To ina ga mu masu laifi, mu ko mu yi dubbai, duk da ba a yi sha baki ba, mu yi dubbai. Saboda mi? Saboda mu ma mu samu a gafarta mana zunubanmu, sannan mu samu wani matsayi wurin Allah.
Sannan mu ta yawan sallah. Manzo Allah bai da aiki banda sallah. Ya kasance saboda sallah har ƙawahu ne sai da suka kumbura suka ƙaba. Mata ta wato ta ce mai, haba ya Rasulullahi, ashe kai Allah bai gafarta ma zunubanka ba? Eh, ya Rasulullahi, ya ce ke ko wance, ashe ni ko bai kamata in zan bawa mai yawan godiya Allah ba? Abin da ya bata ansa kenan. Saboda haka mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Innal ladhina yujadiluna fi ayatin lahi, Allah ya ce waɗannan da ka jayayya fi ayatin lahi, a cikin alƙur'anin Allah, bi gairi sultanin, ba tare da hujja ba, burhanin, dalili ba, atahun, da ya zo musu, in fi sudurihim illa kibra, ba abin da a cikin wato zukutansu illa kibran, sai girman kai, takabburan, ɗan hanci, wato shi ɗaya ciki, wa ɗamar amma an yi alu alaika, su ɗaukaka gare ka, ma'ana su rinjaye ka, alhalin ma hum bi balighihi, ba zan bi balighihi, wato masu isa zuwa gare shi ba. Wasa is, kai dai ka nemi tsari, min sharrihin, wato daga sharrin su, billahi, da Allah. Innahu, haqiqa Allah, huwa sami'u, shine mai ji ya kawalihin ga zattukan su, albasiru, shine mai gani, wato bi ahwalihin, da halayensu. Wa nazala, wannan surar da za mu, aya da za mu karantawa, ta sauka fi munkiril ba'si, ga mai musun tashin alkiyama, shine la khalqus samawati wal ardi.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات، والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما يتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. صدق الله العظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce la khalqus samawati wal ardi. Allah ce hakika halittar samai wal ardi da kasai ibtida'an, wato farau, ba a gani an kai koyi da wani ba, babu su, babu alamar su, an ka fara su. Wannan kenan. Allah ya ce to akbar min khalqin nasi, shi an mahi girma daga halittar mutane. Maratan saniyatan, bayan an halicci wancan, ga sammai da ƙasai an halicce su, sannan mutum kuma bayan an halicce shi gashi ya ga kai nai, wai shi musu in ya mutu a tada shi ne. Rayuwarsu ta biyu ma ba ko ta farko ba, babu kai, an ka samar da kai. To sannan yanzu don an rasar da kai aka ce ba a samar da kai, wanda ya wanga iko aka ce bai iya wancan. Eh, maratan saniyatan wai al'ada shine mai suwa bayan an mutu. Walakin na ƙasar da nasu, Allah ya ce sai dai mai yawan mutane su ne kafiran Makka, ai kufar Makka, kafiran Makka, la ya'lamuna, ba su sanin zalika wancanan ka. Fa hum, su kafiran Makka, kal a'ma, kamar makafi suke, ba su da ilimi. Wa man ya'lamuhu, wanda ko ka sanin wannan, shi ko kal basiri, kamar mai gani yake. Wa ma yastawi al'ama, shi ko makaho ba shi daidaita, wal basiru, da mai gani. Da makaho da wanda mai gani suna daidaita? Ba su daidaita. To haka nan tsakanin kafiri da mumini shike. Walal ladina amanu wa amilus salihati, haka nan Waɗannan da suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki mai kyau, wal muhsinu, shine mai kyautatawa, walal musi'u, shi ko bai daidai da wato mai mugun aiki. Wannan shi ko cikinsa fi ziyadatun, akwai daɗi a cikinsa, shi ma la, ba su daidaita, ko suna daidaita? Ba su daidaita, shine ansa. Qalilan ma tazakkaru, ya tazakkaru, qalilan, kaɗan na ma ƙwarai, ya tazakkaruna, suke wa asuwa su, wato kafiran nan na Makka, ya taizuna su asuwa bil ya'i da ya'i, ya taizuna, wa bil ta'i da ta'i, wato tattaizuna, tazakkaruna kenan. Ai wato ai tuzakkiruhum, wato tazakkuruhum, tunaninsu, qalilun, kaɗan na, jiddan, ƙwarai. Inna sa'ata, Allah ya ce hakika kiyama, la'atiyatun, wato la raiba fiha, babu kwankwanto a cikin zuwarta. Walakin na aksarar nasi, sai dai mahi yawan mutane, la ya'lamuna, ba su da, la yu'minun, ba su ba da gaskiya, biha, da alkiyaman nan. Allah shi kiyaye mu. Ubangiji Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Abin da muka karanta daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yahe muna. Allah muna roƙonka yadda ka tara mu nan, Allah ka tara mu Darus Salam haka nan. Allah muna roƙonka ka gwada muna mu wa junan mu barka. Allah muna roƙonka wannan mata mai alhurma, duk alheri da aka samu ciki Allah ka ba mu shi. Duk sharrin da aka gudu a ciki na yi, Allah ka kare mu gare shi. Allah ka biya bukatunmu. Allah ka biya bukatun ƴan uwanmu. Allah ka biya bukatun masoyanmu. Allah ka biya bukatun waɗanda suka roƙi mu wasu addu'a. Allah ka biya bukatun dukkan musulmi don girma Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka uwayenmu da suka yi mana dalilin wannan, suka aza mu ga wannan hanya mai kyau, Allah shi gafarta musu. Allah saka musu da alheri. Allah shi haɗa su da manzon Allah. Allah halin da muke ciki cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Sharruka da fitinnu da musibu waɗanda a cikin wannan ƙasa tamu da sauraron ƙasashen musulunci, Allah ka tunkuɗe mu na su, kai mana maganin su. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Shugabannin da ka jarabe mu da su a nan ƙasar mu da sauran ƙasashen musulunci, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Allah ka gyara halayen mu, gyara halayen su. Allah kure mu da bakin ciki mu, kere mu da nasu. Allah ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi duka Allah ka shirye mu da su. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka kiyaye mu da imanin mu. Allah ka kiyaye mu da addinin mu. Allah ka kiyaye mu da musuluncin mu. Don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka ɗan uwanmu da ba su da lafiya, waɗanda a gida da wannan asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya kuma Allah ka ƙara muna. Mu duka da muka taru nan, dukkan mun Allah muna da buƙata gare ka, ka sani. Allah dukkan muka biya muna bukatunmu. Allah ka biya muna bukatunmu. Allah ka biya muna bukatunmu. Bukatunmu na alheri Allah ka biya muna. Allah ka biya muna. Na sharri Allah ka juya ka bar su alheri ka biya muna. Don girman Annabi Muhammadu, don girman Alqur'ani, don girman saukar da Alqur'ani, don girman bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi, salatan da'imatan bidawami mulkillahi, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.